Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labaran Channels wanda ni Abubakar Salihu zan jagoranta. A laraban nan ne gwamnatin tarayya ta fara ɗebo al'ummar ƙasar nan da suka tsallaka zuwa ƙasashen makwabta daga Ukraine sakamakon yaƙin da ake yi a can. Wata sanarwa da ma'aikatar harkokin wajen ƙasar nan ta fitar ta ce ana sa ran rukunin farko na mutane za su iso Najeriya a ranar Alhamis. Sanarwar ta kara da cewa zuwa yanzu hukumomi na da adadin 'yan Najeriya da suka samu shiga Romania da Hungary da Poland da Slovakia, da suka ce mutum 650 sun tsallaka Hungary, sai 350 da suka tsallaka Poland, a yayin da 940 suka tsallaka Romania, sai 150 da suke ƙasar Slovakia. Sai dai tuni wasu 'yan Najeriya da ma baƙaƙen fata suka koka akan wariyar launin fata da aka riƙa nuna musu a yayin da suke ƙoƙarin ficewa daga ƙasar ta Ukraine. To nan kuma majalisar dattawan ƙasar nan ta kada ƙuri'ar amincewa da 'yancin cin gashin kan ƙananan hukumomi da majalisun dokokin jihohi da kuma ɓangaren shari'a a matakin jihohin. Waɗannan na daga cikin tanade-tanaden da aka yi wa kundin tsarin mulkin ƙasar nan gyaran fuska da zimmar ƙarfafa ƙananan hukumomi a matsayin matakan gwamnati na uku bayan gwamnatin tarayya da ta jihohi. Yanzu haka dai gwamnonin jihohi sun ƙi sakin mara ga ƙananan hukumomi domin gudanar da ayyukansu saboda yadda kundin tsarin mulkin da ake amfani da shi na shekarar 1999 ya ba su damar sanya idanu a kansu. Wannan ce ta sa gwamnonin ke yin dokoki yadda suke so na tafiyar da ƙananan hukumomi da kuma karɓe musu kuɗaɗe da suke samu daga asusun tarayya a ƙarƙashin dokokin da suka yi na asusu guda. Ita kuwa majalisar wakilai ta kaɗa ƙuri'ar ƙin amincewa da buƙatar baiwa shugaban majalisar dattawa da na wakilai albashi har iya rayuwarsu. To dangane da wannan batu, a ranar Talata 'yan majalisar dokokin ƙasar nan da suka hada da majalisar dattawa da ta wakilai suka fara kada ƙuri'a a kan sauye-sauye 68 da aka gabatar na yi wa kundin tsarin mulkin ƙasar nan na shekarar 1999 kwaskwarima. A zaman wanda uwar gidan mataimakin shugaban ƙasa Dolapo Osinbajo da ministan harkokin mata Pauline Tallen suka halarta, 'yan majalisar sun kada ƙuri'ar amincewa da wasu dokoki a yayin da suka yi watsi da wasu. Rahotanni dai sun ce wasu daga cikin sauye-sauyen da suka samu shiga kundin tsarin mulkin da waɗanda suka yi bandaro bayan 'yan majalisar sun kada ƙuri'ar ƙin amincewa da su sun kasance kamar haka. Majalisar Wakilai ta amince da ƙudurin wajabta wa yara samun ilimi kyauta, haka zalika ilimi ya zama haƙƙi na dukkanin 'yan Najeriya. Majalisar Dattawa ta ƙi amincewa da ƙudurin ƙirƙiro wa mata kujeru na musamman, a yayin da Majalisar Wakilai ta ƙi amincewa da biyan fansho har zuwa lokacin mutuwa ga shugabannin majalisa. Hakanan Majalisar Dattawa ta yi watsi da ƙudurin halasta zaman sauraron shari'a daga nesa ta hanyar bidiyo ko makamancin hakan. Ta kuma Majalisar Wakilai ta amince da ƙudurin wajabta wa shugaban ƙasa naɗa ɗan asalin babban birnin tarayya Abuja a matsayin ministan Abuja. Ta kuma amince da ƙudurin samar da ofishin magajin gari a Abuja. A yayin da Majalisar Wakilai ta yi watsi da buƙatar baiwa 'yan Najeriya mazauna ƙetare damar kaɗa ƙuri'a a lokutan zaɓuɓɓuka da ke gudana a nan gida Najeriya. To dangane da wannan batu, wani dandazon mata ya rufe ƙofar shiga majalisar dokokin ƙasar nan saboda a cewar su watsi da aka yi da buƙatunsu na ranar Talata a zauren majalisar. A ranar Talata ne 'yan majalisar suka fara kada ƙuri'a akan wasu ƙudurori da aka gabatar na yin gyaran fuska ga kundin tsarin mulki, ciki kuwa har da wanda ya nemi a baiwa mata kaso 35 cikin 100 na mukaman siyasa, amma sai 'yan majalisar suka yi watsi da hakan. Matan da suka taru a ƙarƙashin ƙungiyoyi daban-daban sun ce zaman dirshan za su yi a bakin ƙofar majalisar. A cewar su, ba za mu bar wajen nan ba har sai mun ga shugaban majalisa, sai majalisa ta baiwa mata 'yancinsu, a cewar Niri Goyet daga ƙungiyar Action Aid. Lamarin ya faru duk da cewa matar shugaban ƙasa Aisha Buhari ta je majalisar da kanta a makon da ya gabata domin ganewa idanunta da kuma tabbatar da cewa ƙudurorin mata sun samu karɓuwa a gyaran kundin tsarin mulkin. A laraban da ne 'yan majalisar za su kammala kaɗa ƙuri'a akan batutuwa kusan 60 da suka shafi gyaran ɓangarori daban-daban na kundin tsarin mulkin.
To nan ma wasu mata da jami'an tsaro a Najeriya ke tsare da mazajensu fiye da shekara guda ba tare da shari'a ba na sun gudanar da zanga-zanga a jihar Kano da ke shiyar arewa maso yammacin Najeriya. Hukumomi a ƙasar nan na zargin mazajen nasu ne da taimakawa ƙungiyar masu ikirarin jihadi ta Boko Haram ta hanyar yi musu canjin kuɗaɗen ƙasashen waje. Mafi yawan mazajen da ake tsare da su fiye da shekara guda 'yan kasuwar canji ne da aka fi sani da wafa, kuma tun da aka kama su ba a bari iyalansu sun gansu ba in banda 'yan kwanakin nan, a cewar wata mata. Matakan ƙarƙashin wato matan a ƙarƙashin jagorancin Aisha Jibril sun ce bukatun nasu, wato buƙatar mu ita ce a gurfanar da su a gaban kuliya, masu laifi a hukunta su, waɗanda ba su da laifi a sako mana mazajenmu. Wasu daga cikin matan sun fito ne tare da 'ya'yansu ƙanana maza da mata. A shekarar 2021 ne wata kotu a Dubai da ke ƙasar wato haɗaɗɗiyar daular Larabawa ta yanke wasu 'yan Najeriya hukunci, ciki kuwa har da ɗaurin rai da rai, saboda kama su da laifin yi wa Boko Haram canjin kuɗaɗe. A sakamakon haka ne jami'an tsaron Najeriya suka fara kaman wasu 'yan canjin da ake zargi da tallafa a ƙungiyar wajen yi musu safarar kuɗaɗe. Yanzu kuma sai batun siyasa, inda jam'iyyar NNPP ta ce saura kiris tsohon gwamnan jihar Kano Sanata Rabiu Musa Kwankwaso ya sauya sheka zuwa cikinta a gabanin zaɓen shekarar 2023. Sakataren NPP na ƙasa mai barin gado, Ambasada Agbo Gilbert Mayor, ya bayyana wa taron kwamitin zartaswar jam'iyya a ranar Talata cewa Kwankwaso zai dawo jam'iyyar ce tare da tafiyar siyasarsa ta TNM da kuma magoya bayansa. A cewarsa, na san 'yan Najeriya na ta hasashe, to ina tabbatar muku da cewa mun yi nisa da tattaunawa da Kwankwaso, har mun kusa kammalawa. Nan da 'yan kwanaki za mu sanar da su inda aka kwana, amma tabbas saura kiris Kwankwaso ya sauya sheka zuwa NNPP. Meya ya shaida wa taron da jam'iyyar ta shirya domin tunkarar zaɓen shekarar 2023 cewa Kwankwaso ya ba da tabbacin cewa zai kasance ɗan jam'iyya mai biyayya tare da bin dokokinta kamar kowane ɗan jam'iyya. Ƙasa da mako biyu kenan da tsohon gwamnan Kano ya asasa tafiyar siyasarsa ta TNM, wacce ya jagoranci taron ƙaddamar da ita a Abuja. Kawo yanzu dai babu wani martani daga ɓangaren TNM ko na Kwankwaso game da sauya shekarar zuwa jam'iyyar NNPP. To dangane da wannan batu na siyasa, reshen jihar Katsina na ƙungiyar magoya bayan Atiku Abubakar ya buƙaci tsohon mataimakin shugaban ƙasar da ya gaggauta fitowa takarar neman shugabancin ƙasar nan a kakar zaɓe mai zuwa. A cewar ƙungiyar, fitowarsa ce kawai za ta ceto ƙasar nan daga halin da take ciki, a daidai lokacin da matsin tattalin arziki da matsalar tsaro da hauhawar farashin kayan masarufi ke ƙara addabar 'yan Najeriya. A cewarta, rashin fitowar mutane irin su Atiku na iya kai ƙasar nan ga durƙushewa baki ɗaya. A wani taron manema labarai da ƙungiyar ta shirya a Katsina, jagoran ƙungiyar Yasir Ibrahim tare da sauran abokan gwagwarmayarsa sun ce Najeriya na buƙatar jajirtacce kuma nagartaccen shugaba masanin siyasa irin Atiku Abubakar domin saita ƙasar nan akan tafarki madaidaici. Yasir a Ibrahim ya ƙara da cewa yanzu haka akwai sama da mutane 500,000 da ke ci a ƙarƙashin Atiku Abubakar saboda ƙwarewarsa a fannin kasuwanci.
Muna kiran His Excellency Alhaji Atiku Abubakar ya zo ya wannan takarar ne saboda dalilai guda ɗaya, biyu zuwa uku. Dalili na farko, duba da yadda rashin tsaro ya damu al'umma, duba da yadda abubuwa na abinci suke hauhawa, farashi na abinci suke hauhawa, duba da yadda farashin mai yake hauhawa kullum, yau ka saye shi ₦5, gobe ka saye shi ₦1000. Wannan abu ne wanda ya kamata shugabanninmu, shugaba irin His Excellency Alhaji Atiku Abubakar ya gani, ya fito cikin gaggawa ya ansa kira domin a ceci Najeriya. His Excellency Alhaji Atiku Abubakar ɗan kasuwa ne kamar da kuka sani. Yana da yaƙinin mutum mai experience irin shi, wanda yake da wurare na kasuwanci daban-daban, wanda yake da kasuwanci iri kala-kala, kuma wannan kasuwancin most especially ba yana yi ba ne don kanshi, don yana yi ne domin taimakon al'umma. To duba da wannan experience da ke gare shi na kasuwanci, muna ga in yi applying ɗin shi a nan wurin za mu samu ci gaba.
To daga Katsina sai makwabciyarta Kaduna, inda gwamnatin jihar Kaduna ta ce an auna arziki ne da bama-baman da aka gano an dasa a yankin Kabala West da unguwar Romi ba su tashi a cikin jama'a ba, amma da an yi asarar rayuka da dukiyoyi da dama. A maraicen ranar Lahadin da ta gabata ne dai wasu abubuwa da ake zargin bama-bamai ne suka fashe a yankin Kabala West da ke karamar hukumar Kaduna ta Kudu. Kana daga bisani aka sake gano wasu abubuwan fashewar a yankin unguwar Romi, sai dai an auna arziki saboda ba a yi asarar rayuka ba. Kwamishinan tsaro da harkokin cikin gida na jihar ta Kaduna, Malam Samuel Aruwan, ya ce gwamnatin jihar ta fitar da tsare-tsaren magance wannan matsala baki ɗayanta. Tuni dai masana harkokin tsaro a Najeriya suka fara nazarin wannan sabuwar matsala da ta kunno kai a Kaduna, inda Manjo Yahaya Shinko mai ritaya ya ce akwai wasu abubuwan lura. Wannan dai shine karan farko tun bayan zaɓen wannan gwamnati ta jihar Kaduna a shekarar 2015 da aka samu fashe-fashen da gwamnatin ke ganin 'yan ta'adda ne sanadi, saboda fashewar baya da aka taɓa samu a yankin Sabon Tasha na masu sana'ar kayan da ke da nasaba da fashewa ne. Yanzu kuma sai batun kiwon lafiya, inda hukumar lafiya ta duniya ta ce akalla jami'an kula da lafiya ko jami'an jinya 115,500 da suka mutu sakamakon harbuwa da suka yi da cutar corona a cikin watanni 18 da suka wuce. Wata sanarwar haɗin gwiwa da hukumar ta gabatar tare da ƙungiyar ƙwadago ta duniya ta bayyana cewa ma'aikatan lafiya na buƙatar wuraren ayyukan yi da ke da tsafta wanda zai kare su daga fuskantar duk wani haɗari. Daraktan kula da lafiyar guraren aiki da kuma sauyin yanayi a hukumar lafiya ta duniyar, Maria Neira, ta ce wuraren ayyukan yi kaɗan ne ke da matakan kariya da ke kare ma'aikatansu a wuraren da suke aiki. Neira ta ce ma'aikatan lafiya sun gamu da matsaloli da dama da suka hada da cututtuka masu yaɗuwa da samun raunuka da cin zarafi da kuma rashin ingancin wuraren aiki. To dangane da wannan batu, hukumar daƙile yaduwar cututtuka ta Najeriya NCDC ta ce ƙarin mutum 10 ne suka kamu da cutar corona a faɗin tarayyar ƙasar a ranar Talata 2 ga watan Maris, wato 1 ga watan Maris na shekarar 2022 da muke ciki a faɗin Najeriya. Jihar Edo ce ke sahun gaba da yawan waɗanda suka kamu da corona da mutum 8, sai kuma Cross River mai mutum 2. Yanzu haka dai adadin waɗanda suka kamu da cutar a Najeriya tun bayan ɓullarta ya kai mutum 254,570, amma an sallami mutum 249,090 daga asibiti bayan da suka warke. Yawan waɗanda suka rasa rayukansu kuma sanadiyar cutar ta corona ya kai mutum 3,142. Nan kuma shirin namu zai dakata, alabashi bayan mu daga takaitaccen hutu za ku ji mu da ƙarin wasu labaran, ku biyo mu. Sai dai kan sannan za ku ji cewa farashin gangar mai ya kai dala 113 a kasuwannin duniya sakamakon rikicin Ukraine. Ku biyo mu a sashen labaran kasuwanci domin jin wannan da ma wasu.
Every day comes with a different story. Nominal life, maximal life. Everyone has a place to be heard. If it's a major discourse, then it's special. Special Report on Channels Television, bringing the news out of the news. Monday, 4:30 p.m.
Coronavirus ko COVID-19 a taƙaice, wani katafaren jinsin ƙwayoyin cuta ne dangin virus da ke haddasa nau'ukan rashin lafiya tun daga mura har zuwa cututtuka masu tsananin gaske. Ƙwayoyin cutar COVID-19 da suka haddasa annobar da ake fama da ita a halin yanzu wani sabon nau'in virus ne da ba a san shi a jikin ɗan adam ba. Tsawon lokacin da ƙwayoyin cutar COVID-19 ke buƙata kafin su balaga sun kai tsakanin yini guda zuwa kwanaki 14, akasari ma suna balaga a cikin kwanaki 5. Manyan alamomin cewa an kamu da ƙwayoyin cutar COVID-19 sun haɗar da mashako, zazzaɓi, tari, sarkafewar numfashi. Idan ta yi tsanani, cutar na iya sabbaba ciwon maɗaukai.
Matsananciyar matsalar sarkafewar numfashi da lalacewar koda har ma ta kai ga mutuwa. Wasu matakan kariya da kamuwa da ƙwayoyin cutar COVID-19 sun haɗar da yawan wanke hannuwa da ruwa da sabulu. Idan ba a samu ruwa da sabulu ba, sai a tsaftace hannuwa da man wanke hannu sosai. A bar tazarar akalla mita 1 ko kafa 3 tsakaninka da duk mutumin da ke tari ko attishawa. A kiyaye laduban yin attishawa ko tari da suka haɗar da rufe baki da hanci da damtsen hannu ko tissue paper a yayin tari ko attishawa, sa'an nan a jefa cikin kwandon shara nan take. A kaucewa taɓa idanu, hanci da baki. A gaisa da jama'a ta hanyar ɗaga hannu ko kaɗa kai ko kuma ɗan sunkuyar da kai. A gaggauta garzayawa zuwa asibiti da zarar an ji alamar zazzaɓi ko tari ko kuma sarkafewar numfashi. Domin yaƙar annobar COVID-19 a Najeriya, sai a kira lambar wayar cibiyar yaƙi da cututtuka masu yaɗuwa ta Najeriya wato NCDC. 0800970000010. Haka zalika, za a iya kiran layukan wayar gaggawa na gwamnatin jihar Kano 08050303343, 08099973292, 08039704476. Sai kuma layukan wayar gaggawa na gwamnatin jihar Lagos 08023169485, 08033565529, 08052817243.
To madalla, barkanmu da dawowa. Kuna iya bibiyar mu adireshin mu na intanet channelstv.com ko kuma ku lalube mu a shafin sada zumunta na YouTube ta hanyar yin amfani da wayoyinku na hannu ƙirar Android ko iOS daga rumbunan wayoyin na adana bayanai. Da zarar kun sauke manhajar tamu ta Channels TV ko Channels 24, babu shakka za ku ci gaba da samun labarai da dumi su a tafukan hannunku. Haka kuma an tsara manhajar mu ta shaidun gani da ido domin ku riga aiko mana da hotuna ko bidiyo ko kuma labaran da ke faruwa a yankunan da kuke. Da zarar kun sauke manhajar sai ku dangwale ta da ɗan yatsa, sa'an nan ku shafi kanta, nan take za ta buɗe muku wani jadawali. Daga nan kuma sai ku bi ƙa'idodin da aka zayyana domin aiko mana da saƙonni. Sai mun ji daga gare ku. To yanzu kuma lokaci yayi da shirin zai ɗora. Inda a yayin da ake ci gaba da fafatawa a fagen daga, yaƙi na ci gaba da hartsika farashin man fetur a kasuwannin duniya duk da ƙoƙarin da ake na kwantar da hankalin kasuwar. Ɗanyen man fetur samfurin Brent wanda ake kiyasta farashin mai da shi a kasuwar duniya ya kai dala 113 a kan kowace ganga guda, farashi mafi yawa kenan tun shekarar 2014. Farashin ya tashi ne duk wadda cewa hukumar makamashi ta duniya wato International Energy Agency ta amince da a saki ganga miliyan 60 ta fetur a kasuwa daga rumbunan gaggawa. Rasha na cikin 'yan gaba-gaba wajen samar da makamashi a duniya, kuma masu zuba jari na fargabar jigilar fetur da gas za ta iya samun matsala idan aka hana Rasha ci gaba da kawo kaya kasuwar. To har yanzu dai muna Rasha, inda shugaban Rasha Vladimir Putin ya ba da umarnin hana cirar kuɗi sama da dala 10,000 a cikin ƙasar. Wata sanarwa daga fadar Kremlin ta ce umarnin zai fara aiki ne tun daga ranar Laraban nan. Darajar kuɗin Rasha ta ruble ta faɗi da kaso 30 cikin 100 akan dalar Amurka a yayin da tashin hankali ke ci gaba a ƙasar Ukraine. A gefe guda kuma, babban bankin Rasha da ke ƙoƙarin gujewa sake karya darajar kuɗin ƙasar ya ƙara yawan kuɗin ruwa daga kaso 5.9 zuwa kaso 20 cikin 100. Babban bankin na Rasha ya ware dala biliyan 630 domin ba da tallafi wajen hana sayar da kadarori a wajen ƙasar da kuma taimakawa bankuna da kamfanoni. To daga ƙetare kuma, 'yan wasan ƙwallon ƙafa na Sudan su biyar sun rasu bayan jirgin ruwan da suke ciki ya kife da su a ranar Lahadi, a cewar wata kafar yada labarai ta ƙasar. 'Yan ƙwallon 'yan wasan tawagar El Milaha ne, wata ƙungiya a garin Shendi mai nisan kilomita 150 daga arewacin birnin Khartoum.
'Yan wasan ƙwallon suna kan hanyar su ce ta zuwa yammacin yankin domin buga wasa da ƙungiyar El Juraif a garin Almatamma. To nan kuma an hango wani ayarin sojojin Rasha ɗauke da manyan makamai na ci gaba da tururuwa a kusa da birnin Kiev na ƙasar Ukraine. Wannan dai na zuwa ne a daidai lokacin da manyan jami'an ƙasashen biyu suka kawo ƙarshen zagayen farko na tattaunawar da suka yi domin tsagaita wuta tare da shiga tsakanin makwabciyarsu Belarus. Hotuna na tauraron ɗan adam na mallakin Amurka ya ɗauko daga sararin samaniya, wato tauraron ɗan adam na Maxar mallakin gwamnatin Amurka ya ɗauko daga sararin samaniya sun nuni da sojoji da sauran manyan makamai, ciki kuwa da jiragen yaƙi da tankoki, sun yi sansani a garin Prebresk da bai wuce tazarar mil 40 daga birnin Kiev ba. Mafi yawan dakarun da yana shiga Ukraine ne daga ɓangaren arewa, wato kan iyakar ƙasar da Belarus, a yayin da wasu hotuna ke nuni irin mummunan tanadi ko kuma mummunan ta'adin da wannan yaƙi yake yi a cikin kwanaki 5, domin ana iya ganin tarkacen gidaje da kuma tankokin yaƙi da aka lalata a wannan gumurzu. A ranar Litinin dai an yi ganawar farko a tsakanin manyan jami'an gwamnatin Rasha da na Ukraine a wani guri da ke kusa da kan iyakar Belarus. To sai dai bayan awanni ana wannan tattaunawar, ɓangarorin biyu sun tashi ba tare da cimma wata yarjejeniya ba. Sai dai sun amince a shirye suke su sake ganawa a wani lokaci nan gaba. A yunkurin da ƙasashen duniya ke yi na samar da tsagaita wuta kuwa, a ranar Litinin nan shugaban Faransa Emmanuel Macron, wanda ke matsayin shugaban ƙasashen yankin Turai, ya zanta ta wayar tarho da takwaransa na Rasha Vladimir Putin, a yayin da majiyoyi ke cewa abu na farko da Putin ɗin ke buƙata shine duniya ta amince da haɗewar Rasha da yankin Crimea. Daga fagen wasanni kuma, ɗan damben Birtaniya nan Tyson Fury ya sanar da cewa zai yi ritaya bayan dambensa da Dillian Whyte a watan Afrilu. Ba a taɓa doke Tyson Fury ba a tarihi, kuma zai yi ƙoƙari na kare kambunsa na ajin masu nauyi a karawar. Fury mai shekaru 33 sau biyu yana lashe kambun zakaran damben duniya, kuma ya yi nasara a dambe 31 daga cikin 32 da ya taɓa yi a ajin ƙwararru. A baya ga ragargaje Deontay Wilder ɗan ƙasar Amurka har sau uku a jere da ya yi. Da 'yan jarida suka tambaye shi ko zai ajiye dambe ne a watan na Afrilu, sai ya ce sau biyu ina cin damben duniya, kuma yanzu haka ina da fam miliyan 150 a asusun ajiyar banki na, me ya rage in yi da zai tabbatar wa duniya cewa na gagara? Nan kuma ana ganin Arsenal za ta kyautata wa ɗan wasan gaban Ingila Bukayo Saka mai shekaru 20 ta hanyar tsawaitawa da kuma inganta kwantiraginsa a ƙarshen wannan kaka, in ji jaridar Football London. Manchester City ta tattauna da wakilin ɗan wasan gaban Borussia Dortmund mai shekaru 31 Erling Braut Haaland, in ji jaridar Express. Dortmund ba ta cire rai dangane da ci gaba da ajiye Haaland a wurinta ba a ƙarƙashin kaka, wato a ƙarshen kaka, duk da ita ma Barcelona na hararar ɗan wasan, in ji jaridar Mirror. Akwai yiwuwar Chelsea ta sayar da ɗan wasan gaban Albania Armando Broja mai shekaru 20 da kuma ɗan wasan tsakiyar Ingila mai shekaru 20 ɗin shi ma Positano Anjori domin amfani da kuɗinsu wajen sayen 'yan wasa a wannan kakar, in ji jaridar Evening Standard. Wakilan ɗan wasan bayan Chelsea da Jamus Antonio Rudiger mai shekaru 28 na ci gaba da tattaunawa da Real Madrid da PSG, in ji jaridar Sky Sports. Akwai yiwuwar mallakin Chelsea ko kuma mamallakin Chelsea Roman Abramovich zai iya sayar da ƙungiyar idan inda ake sa ran a cikin makon nan za a so tayi, in ji jaridar Telegraph, wacce da ita muka karkare shirin. A madadin dukkanin wanda suka taimaka gurin kawo muku labaran, ni Abubakar Salihu ke ta da ku, wa salamu alaikum. Mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Allah ya ba mu alkhairinsa, amin.